Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa, ƙala ya ce min karamati ala rabbi. Kun ji fa, annabi da kansa gashi na faɗa, ya ce yana daga girma na a wajen Ubangiji na anni wulidtu makhtuna, ni an haife ni abin yi wa shayi, walam yara ahadun sau'ati, ba wanda ya taba ganin al'aura wala mahaif. To ba dai wanda zai ga al'aura mutum irin wacce ta haife shi, wacce ta haife shi ma ba ta taba ganin al'aurarsa. Haka wacce ta ɗauke shi, Halimatu Sadiya, za mu ji a gaba yana faɗa, ta ce da na ɗauke shi zan je in shayar da shi, na tafi da shi garinmu, in safiya ta an tashi daga bacci ina so in zo in ɗauke shi in gani. Ta ce in na tashi ina nufin zan je in man wanka, sai in same shi kamar an fito da shi ga ɗakin wanka. Ta ce ƙal fari tas, kuma yana ƙanshi da kwalli a idansa. Ta ce sai zan ji ƙanshi yana tashi kawai. Haka tasowarsa da yana cikin yara, ta ce yana kwance a cikin yara ma kai ka ce wani kasko aka sa aka kewaye shi da shi, wani haske ne yake kewaye shi kadai, wanda duk ya doso haske kusa da shi ma hasken yake ɗauka shi ma ya tafi da shi, ko kuma kanshin shi ma ya bi shi ya tafi da shi. Wannan ba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun dinga jin wannan ƴan uwa, in kana jin wannan shine ba abin da za a kama a janibin manzo Allah. Wani dan iskan ya kama wata magana ma sai ka san kawai wannan tatacce ne wallahi. Ba wanda zai kama wata magana kai da kaga gashi da kansa yana faɗa sallallahu alaihi wasallam, yana cewa yana daga girma na a wajen Ubangiji na. Gashi da kansa yana faɗa, an haife ni abin yi wa shayi, an haife ni ba wanda ya taɓa ganin al'aurata.